الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
Malam, to menene fa'idar haɗuwar kan? Na san akwai abin da zaka faɗa.
Ai fa'idan haɗuwan kai, malam, littafi ma ba zai ɗauke shi ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Domin ya zo a cikin hadisin Bukhari rahimahullah. An tafi yaƙi, ga Ansar mutanen Madina, ga Muhajir mutanen Makka. Sai aka kashe wani daga cikin mutanen Ansar, mutanen Madina. Sai shi wancan ya ce, "Ya ku mutanen Madina, ku zo ga mutumin ku nan an kashe." Annabi alaihi salatu ya fusata, ya ce, "Abi da'awatil jahiliyyati wa ana baina azhurikum? Yanzu za ku koma kuna ikirari irin na jahiliya bayan nuna tsakankanin ku? Akwai wani mutum sunan shi mutumin Makka, akwai wani mutum sunan shi mutumin Madina? Ai yanzu musulunci ya riga ya haɗa ku. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kada in sake jin wannan maganan, wancan mutumin Makka, wannan mutumin Madina." Sannan idan ka kalli musulunci gaba ɗaya, a makalla, ya zo ne ya haɗa, ya zo ne ya ƙarfafa danƙon zumunci da ke tsakanin mutane, ya fidda mutane daga bautan mutane zuwa bautan mahalicin mutane. Yanzu dubi kalmatu tauhid. Duk mutumin da zai shiga musulunci Da ita zai faɗa.
sai da ita.
A Misra haka, a Lubnan haka, a Qatar, Kuwait, Jordan, ko ina ka tafi. Sallar azahar raka'a nawa ake a Najeriya?
Hudu.
To duk inda musulmi yake in ka tafi huɗu take, don ka gane cewa musulunci ya zo ne haɗa kai. Sannan idan ka ɗauki azumin Ramadan, a wani wata ake yin sa?
Ramadan ne.
Ba wani wata sai dai Ramadan.
Dole.
Idan ka ɗauki hajji, wace ƙasa za a tafi?
Saudiya, Makka.
Ba wata ƙasa da za a tafi.
Sai Makka.
To musulunci ya zo ne ya haɗa gaba ɗaya. In ka duba idi babba da ƙarami, duka akwai lokacinsa.
Akwai lokaci.
Idi babba ɗin yakan zo ne bayan yaushe?
Bayan Ba Arfa.
Arafa. To duk gaba ɗaya musulunci in ka duba tsarin shi ya zo ne ya haɗa. Da haka ba wani abu da za a ce wai kai kana da naka, wancan na da, a'a, komai bai ɗaya ya yadda a yi. To ai shi sa ka ga mu ana koyi da mu kuma har sai aka fi mu iya koyin ma. Yanzu misali ƙwallo. Yahudawa sun zauna sun yi tunanin to me za su kawo irin hajji wanda zai tara taron gangami, babu shi. Sai aka ɗauko ƙwallo, sai ka ga akwai stadium mai ɗaukar mutum 200,000, 500,000, wai a yi taro a yi gangami. Amma ai bai yi taro irin na Ka'aba ba.
Bai ba.
Saboda a lokaci da aka ji miliyan 3, miliyan 3.5.
Na'am, gaskiya ne.
To musulunci ya zo ne ya haɗa. Kuma Ka'aban in ka tafi za ka ga liyashhadu manafi alahu, abubuwa daban-daban. Za ka ga baki, ka ga dogo, ka ga gajere, ka ga ramamme, kowace irin halitta za ka gani. Saboda ƙasashe ne, yankuna, wurare daban-daban daban-daban. Wani a lokacin za ku haɗu da shi ku kulla danƙon zumunci, ka bashi lamba ya bashi naka, shikenan kuma an ɗaure.
Wa shi
Saboda musulunci ne ya haɗa. Tashe kaga musulunci ya zo ne ya haɗa, ba wai Yawwa.
ya zo a maraba ba. Godiya ta musamman ga babban malamin mu. Mun ɗauko wannan tattaunawa ne saboda muhimmancin da yake tare da muhimmancin haɗin kai. Shin ko zai yiwu al'umma su dawo da lokacin sallar su ya koma guda ɗaya ko ba zai yiwu ba? Kuma in yake yiwuwa saboda ra'ayi na bambance bambancen ƙungiyoyi, daidai ne ga addini ko ba daidai ba ne? To ko zai yiwu ƙungiyoyin nan su yarda da cewa kowa ya aje ra'ayinsa a haɗu ga wata mahaɗa wadda take za ta haɗa kan al'umma, ya zama ka ba da gudunmawa ka cewa a iya rayuwata na ba da gudunmawa addini da al'umma su tafi akan abu guda ɗaya, ko ku ka tafi akan DCD a cigaba da jayayya saboda wani ra'ayi ko kuma wata maslaha ta gaban kanka? Tare da fatan Allah Ubangiji ya shirar da mu ya sa mu
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.